أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu da muke cikin littafin nan na Mukama, wanda idan ba a manta ba, kusan dai matsala da muka karanta ta farko ta ƙarshe a wannan ranar shine inda shi Abu Zaidi ya kai ziyara ga wani gida ya nemi tallafi. Wani yaro mai basira ya fito ya wake wanda suka ja hankalinsa. Sai shi duk da cewa dai gidan gidan talauci ne, babu abinci, ko ba zai sauka a gidan da ke talauci ba, amma bisa basiran da ya ji ga wannan bawan Allah, yaron yana so ya kara masa bayani san shi waye ne. Yaron ya gaya masa sunansa, ya gaya masa mahaifarsa, yadda suka taso har suka zo wannan garin su ma. Sai shi yana buƙatar yaron ya kara masa bayani. Sai yaron ya ce shi dai sunan mahaifiyarsa Barratu ce, mai biyayya sai kamar da sunanta yake, cewa ta yi aure a wani shekara, ta auri wani mutum wanda yake mai wayo, wanda ya zo shi rani a garin su, da mutum ne mai dabara. Lokacin da ya fahimci ta ɗauki ciki, saboda gudun ɗaukan ɗawainiya, a bisa dabara sai ya gudu ya barta. Shi kenan, har yanzu ba sai inda yake ba, yana cikin kabari ne ko yana raye. Sai su ga wannan al'ada ce da take faruwa a mu a yanzu. Idan mutum ya zo neman aure aka ce sai ta bincike, sai a ce kamar ba a yadda ba. A addini dole a yi bincike, ba za ka ɗauki yarka kawai ka ba wa mutum ba tare da bincikawa ba. In zai fushi ma sai dai ya fushi ko saboda ka kwa tambaya. To bayan ya gama wannan bayani sai muka ce to yanzu muna so mu ji shi kuma Abu Zaidi me zai ce. Qala Abu Zaidi, inda za mu tashi kenan. Abu Zaidi sai ce, fa'alimtu, sai na sani, na gane, bi sihhati alamati, da sifohin da ingantattun alamomi, annahu waladi, lalle ɗana ne. Tunda ya yi tafi ya bar matan da shi, wannan abin ya faɗa kansa. In kuka tuna, har na faɗi cewa za mu zo mu samu matsaloli masu kama da irin wannan a gado, inda ake ba wa mai gado zaɓi a jihohi guda biyu da ya bayyana masa wanne ne ya fi masa. Sai na ba da misali da mutumin da ya shiga dandi, wataƙila bai san mahaifiyarsa ba, ita ma kuma ta shiga dandi, ba ta san ɗan nata ba. Irin da wani auratayya ne an yi shi, ta haihu, wataƙila ta fusata, ta bar yaro ta tafi. Shi kuma ya girma bai san mahaifiyarsa ba, sai aka je aka haɗu a dandi. Ai ɗan shekara 20 yana auren mai 40 ko 50. Ba duk kwanan nan mun gani ba a social media, ga mutum mai shekara 20 ya aure mai 50 ba. A bisa rashin sani sai je aure mahaifiyarsa, bai sani ba. Kuma sai Allah ya azurta su da ya. Yau ka gani, sai Allah ya azurta su da me? Ya. Ana suna samun yan, sai kuma aka fahimci, to kai ka ina ka fito ne, ke ta ina kika zo ne, ya kamata mu kai ziyara. Sai aka waye gari ya fahimci ai mahaifiyarsa ce. Sai yanzu abin da suka haifa me ya zama? Ɗa ne, jika ne ga ita uwar, ga shi kuma wannan ɗa ya ce kan washe. Akwai wannan fuskoki. Saboda haka sai na fahimta cewa ɗana ne, ɗansa ne. Za mu zo za mu yi bayani a kai mana, kar kai sauri, lokaci zai zo. Za mu kai ga wannan gaɓoɓin, za mu karanta su. Na ba da dai misali kar a yi mamaki yaya hakan yake yi ya faru ne, shi yasa na ɗan ba da misali. A yanzu haka za ka ga mutum ya zo ya auri mace, ya aihu da ita, ya tafi, ba san inda yake ba. Baya faruwa? To shine kuma yar kuma ta tashi ita ma ta shiga duniya, duk mai faruwa ne. To sai ke cewa sai na fahimci ɗana ne. Wasa dafa ni an ta'arrufu ilaihi safar yadi, amma safar yadi, talaushin hannuna. Wasa dafa ni, ya sare ni, an ta'arrufu ilaihi, in sanar da kaina gare shi. Da ma a ce da ya tafi dandin ya zama mai kuɗi ne lokaci da shiga duniya, kaga ai zai alfaharin bayyana wa ɗan cewa ni ne. Yace to abin da ya zo juyawa kuma sai zaman to talaka ne, bai da komai. Saboda haka sai ya ji kunyan yadda zai ce wa ɗan ni fa babanka ne. Duk ai yana faruwa ko?
Sai kaga an zo ana ta bayani, mutum yana sun koyar da kansa, ya gane wannan dan uwansa ne, amma saboda lokacin da ya bar garin su ya ɗauka in ya zo kuɗi zai yi, tun da ya zo bai yi kuɗin ba, to yanzu menene amfani ya ce ni ne? Zai zama abin dariya. To ya ce wannan talaucin sai ya sare shi, yake shi wa ɗansa ne. Kusan irin wannan duk mai faruwa ne. Wa fasaltu anhu, sai na rabu da shi, bi kabidin, da hanta, mardunatun, mai kunkuna, tana tafarfasa, ana dandakanta, wa dumu'in, da hawaye, mafadudatan, suna kurara. Zuban hawayen za a ɗauka na tausayi ne na rayuwarsa, amma tausayi nake ga ɗana ne, ba in san ce ɗana ne ba. Fa hal sami'tum, shin kun ji, ya ulil albabi, ya ma abota hankali, bi a ajaban, mafi kayatarwa, min hasi ujabi, daga wannan abin mamaki? Kun taɓa jin labari mai kama da wannan, cewa mutum ya zo gashi ga ɗansa, amma ya kasa bayyana kansa da ɗansa, kuma a tunaninsa bai taɓa tunanin za a zo a haɗu ba, sai gashi an zo an haɗu. Fa kulna la, muka ce a'a. Kamar inda umuran sai da wannan da ilmin kitabi, ilmin littafi ke gare shi, shine Allah. Wa kala, sai shi asbitu ha, ku tabbatar da ita, fi ajaibil ittifaqi, cikin ababen mamaki da aka yi ittifaki a kansu. Wa khalliduha, ku dawwamar da ita, butunan takardu, cikin auraki takardu, mana ku dokumentin wannan labari, ku rubuta wannan tarihi saboda wasu su zo su sani, in hakan ya faru nan gaba kada zama abin mamaki gare su. Wa ma su gira mislu hafil afaki, tafiya dai ba a labartar da irin ta ba a dukkan sasanni, duk inda zaka zaga duniya ya ce ba za ka samu labari mai kaman wannan ba. Wa hadarna dawata, sai muka zo da tawada, wa sawiduha, da alkalluman biro, warakashna hikayata, muka tawaita wannan hikaya din, alama sarraha, ya kora ya zo da ita, ya kawo mana idan muka rubuta ta haka. Summa, sannan, istaqannahu, sai muka nemi ra'ayinsa, muka binciki an murtadahu, ga ra'ayinsa. Yanzu sai muka buga cikinsa, shine istaqannahu, sai muka buga cikinsa, an murtahu, ga ra'ayinsa, fistilzami fatahu, ga ɗauko wannan yaron nashi. To yanzu menene kake shiri? Da za ka samu dama za ka ɗauko yaron, za ka bayyana shi, za ka bayyana kanka gare shi? Faƙala, sai ce musu, idza sakula ruduni, idan burgona ya yi nauyi, ma'ana idan aljihuna ya yi nauyi, na samu kuɗi kenan, to lallai zan ɗauko shi. Wa kaffa alayya, kuma ya sauƙaƙa gare ni, an akfula ibni, ɗauki ɗawainiyan ɗan nawa, zan iya biya masa kuɗin makaranta. Yanzu ko kuɗin makarantar gwamnati ne an koma wani abu ne duniyan nan, ko mai biyan 20,000 a ce 70,000. To sai ka samu akwai masu ɗaukar ɗawainiya, ka je ka bayyana kanka gare su, ba sai ka bar su su yi ta fama ba. Ya ce to amma idan ya samu kuɗi da zai iya ɗaukar ɗawainiyan wannan ɗan nashi, to lallai zai ɗauke shi. Kulna, sai muka ce, in kana yakfika nisabun min al-mali, idan dinari 20 zai ishe ka, shine nisabi. Yanzu kusan miliyon 1 ne ko miliyon 2 ne da wani abu. Idan da za ka ɗauka miliyon 2 ko akwai dai a duba mana kalanda, ina ga akwai shi a nan. To in dai nisabi zai ishe ka, dinari 20 kenan, ai za mu baka, sai ka ɗauko shi. Allafnahu laka, sai mu taro maka shi, fil hali, a yanzun nan. Fa qala, sai shi, wa kaifa kaka la yuqni'uni nisabun, ya za ce nisabi na kuɗi ba zai ishe mu ba, ba zai ishe ni ba. Wa hal yahtakiru qadarahu, shin akwai wanda zai wa alkawarin za a bashi abin da ya kai nisabin zakka shi yayi kaɗan? Illa musabu, sai wanda aka samu da hauka, ma'ana sai wanda bai da hankali, shine wanda za ce ga kuɗi nan, ya ce a'a, ba za su isa ba, sai sun kai kaza. A'a, abin da ya samu a kawo shi ko. Kala rawi, mai riwaya shi, falta zama minna min kullum minna, kullum minna, kowanne daga cikinmu, falta zama, sai lizimta masa kitsan yanki, kowa ya ce su zan ba da kaza. Wa kataba lahu bihi kitna, ya dan rubuta masa takarda, kamar yanzu a zo ana miti, a ce kowa ya rubuta alkawarinsa, wannan shi zan ba da 5,000, wannan shi zan ba da 10,000. Ba ana yin sa ba taimakekeniyar nan. To yana nuna ma tun wancan lokaci, ya ce da aka zo aka ce to ga abin da za a yi, kowa ce zai ba da kaza, aka ce to ga takarda, kowa ya rubuta abin da ya niyya. Mu yanzu a nan da an fara shi to ga takarda, sai ce ba ku yarda da ni ba ne? A'a, kai kwamitin kanka, ka san lalle ka ɗauki alkawari ne. In an tashi kuma za a zo gurinka, A karɓa ne. Saboda haka ba rashin wayo ba ne, ba rashin yarda ba ne. Lokacin da kuka zauna kuka ce za ku wani al'amari, kowa ya alkawarin abin da zai bayar, ba laifi ba ne a rubuta. Fa shakara, sai ya godiya, inda zalika sun a lokacin da aka yi alkawarin nan. Wastanfada fi sana'i, ya kai iyaka cikin yabo, almustan iya ƙoƙarin sai ya ta godiya. Hatta innana, har sai mu ɗin nan, innana mu istadlana alqawla, muka ga ya sawaita magana, ma'ana godiyar na ce ya fi ma abin da muka bashi. Wastaqlalna alqawla, muka ga ƙarancin kyauta da muka masa. Dama a baka abu komai kankanta kai godiya sai a kara maka ai. Amma lokacin da aka baka sai ka mutu ka fiska, kamar dama bashi ka bayar ko kuma ajiya ne ka, ai ko ajiya ka ba wa mutum in ya mayar maka ya kamata ka gode masa. Mu ɗauka bashi ma kake bin sa sai ya biya ka, bai kamata ka gode masa ba, billantana ya baka kyauta. Wani yana daga wannan al'adar in an bashi kyauta sai ga ba sai ya gode ba. Sai shi to sai muka ga kyautar godiyan da yake kamar ma ya fi ƙarfin kyautar da muka masa. Summa innahu nashara, daga nan sai ya ci gaba min washi sama, yana kawai ta ado na hira, ya kawo wannan ya kawo wannan. Ma azara, abin da ya renar da hibarin da kogo, ila an azalla tanwiru, har sai lokacin da haske ya kusanta, ma'ana gari ya kusan wayewa. Waje sarar subu, asubanci ta yaye, almunirin mai haske ta yaye duhu. Faka dainaha, muka hukunta wannan daren lailatan dare gabar shawa'ibuha da masibunta suka wuce, ma'ana kowa lalle bai ji wani bashi rai ba. In ka ji ka kwana cikin tashin hankali baka da mai ɗebe maka haso ne, amma kana cikin tashin hankali sai ka samu abokin hira, za ka samu natsuwa. Wani lokaci mun shiga mota da wani bawan Allah, sai yana wani hira a lokaci, ya ce abu biyu ya same shi, mahaifiyarsa ta rasu, matarsa ta rasu a lokaci daban-daban. Sai ce to amma yana son mutane su fahimci ba yana nufin matarsa ta fi mahaifiyarsa ba, baya nufin haka. Ya ce amma tashin hankali da ya fuskanta a lokacin da matarsa ta rasu, bai fuskanci wannan tashin hankali a rasuwan mahaifiyarsa ba. Ya ce saboda lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, idan aka zo aka zauna a waje ana karɓan gaisuwa har zuwa yamma, idan ya tashi ya koma zai shiga ɗaki, zai samu matar, sai su yi ta hira da ita. Kaga sai ka ta ɗauke masa wani abu kuma, to sai zamanto matar ɗaya ce. Kaga da biyu ne, in ɗayan ta mutu, kaga zai tafi ɗakin ɗaya ai. Ya ce sai matar ta rasu, sai a ini da mutane, da daddare kuma ya shiga ɗaki shi kaɗai. Ya ce sai ga daren ya yi tsawo, Allah Allah yake gari ya waye a zo a sake zama da mutane. So a ranar abin da nake ƙoƙarin ishara shine, duk lokacin da kuke cikin wani yanayi sai aka samu wani mai ilmantarwa ya zo, sai daren ya tafi ba ku san ma daren ya tafi ba. Yace sai suka hukunta wannan daren dare ce da babu wani matsala. Ila an shabar zawa'ibuha, har ainihin wato kwakwalwan kanta yayi ainihin furfura, haske ya bayyana. Wa kamula su'uduha, arzikinta kuma ya shiga, ana kiransa tukulluman kai, shine zawa'ibuha din, tukulluman kanta shabar ta furfura. Sai ka ga yanzu kana nan shekarun ka bai wuce 40 ba, ana ce maka sannu baba, saboda duk jikinka furfura ne. Yanzu ka ga muka shiga keke da hukumi sai a ɗauka ko tsakanin bai fi shekara 5 ba, amma kuma shi tsakanin ya kai 20 ko ne mai kama da wannan. Wa kamula sabuduha, arzikinta kuma ya shiga. Idan an faɗara ƙuduha, har haskenta wato itacenta ta sage, gari yana wayewa. To insha Allah za mu tashi wa lamma zarra kar gazalati, a wannan gurin za mu tashi insha Allah. Muna fata abin da muka faɗi shi daidai, Allah ya ba mu lafiya. A nan da akwai hikimomi da dama da za mu yi fahimta. Shine wurin aurarwa dole ya taka sansa. Rubuta alkawari ko ba laifi ba ne. In kai alkawari zan ba da kaza, to ka rubuta, babu laifi cikinsa. Sannan kamar da wancan sati muka sanar da 'yan uwa, akwai aminin mu wanda muke karatu da shi a nan, ɗalibi ne mai ƙoƙarin zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi a lokacin da ba wanda cikin mu yake tsammanin wannan. Kowanne cikin mu ko bai wuce hakan ba. Saboda kar mu manta shi cikin addu'o'i da za mu dinga yi a kullum.
Kabarinsa. Allah kuma masa gafara. Sauran kuma ƴan uwa da suka rasa ƴan uwa wanda mun sani da wanda ko ba mu sani ba, duk ya zama to a koyaushe muna yin addu'a. Don gaskiya rasuwa Alhaji Usman al'amari ne wanda duk wanda ya saba da shi ya san ƙoƙarinsa zai ji zafin wannan abin. Ni dai akalla mun kai shekara ba zai kasa 20 da shi ba. A shekara 20 nan kuma in dai ina nan ba wata matsala ba zai zo da littafi a nan ƙofar gida da karatu gurina. Bayan na kaura na bar nan ma yana zuwa harshen. Kuma haka yake rayuwarsa gaba ɗayansa, sana'arsa, kasuwancinsa bai hana shi ya zo ya karatu ba. Shi ne ya ba mu shawara muka dawo da karatu ƙarfe 4:40. Ya ce in mun sa ƙarfe 5 ɗin nan kafin an kara lokacin ya ƙure. To su da suke barin abin da suke yi ɗin nan da muke cewa muna musu uzuri, ‘yan kasuwa sai ƙarfe 5 su zo nan, ya ce a mayar bayan za su daɗa rage lokacinsu kuma su zo. Yau babu shi. Saboda haka duk mutumin da Allah ya azurta shi da zuwa gurin ilimi, to shi gaba da zuwa, zuwa lokacin da Allah zai ɗauke shi. Kuma a ci gaba da masa addu'a da dukkan sauran yan uwa. Asara dai an yi rashi, amma Allah da ya ɗauke shi ya fi mu sanin dalilin da yasa ya ɗauke shi a wannan lokaci ne. Bara ina tuna kamar wannan ko watan 12 ne ko watan 1 ko a ran Tukura yana hanyar Gashaka, kidnappers suka ɗauke shi. Ya kai kwana nawa daji? Ya kai sati in ma bai fi ba a wurin. Kaga ya dawo shi gaba da mu'amalarsa, amma yanzu Allah ya ɗauki kayansa. To Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama. Malam Abdulrahman, bismillah ana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙon ka malam da yake mana wannan karatu, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara ilimi albarka. Allah muna roƙon ka bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Namu bukatu na alheri Allah ka biya mana. Muna roƙon ka Allah, wannan bawan Allah da muke karatu da shi a nan wanda ya koma gare ka, Allah ka masa rahama. Sa ya huta. Dukkan sauran ƴan uwa musulmai maza da mata suka koma gare ka, Allah ka masu rahama, Allah ka sa sun huta. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya. Dukkan bukatun mu na alheri Allah ka fi mu sani, Allah ka biya mana, matsalolin mu Allah ka yaye mana. Zaɓe da muke fuskanta Allah ka zaɓa mana shugaban ƙasa da ya zama mafi alheri ga ƙasarmu da addininmu da maslahar ƙasar da gabaki ɗaya. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu gwamna musulmi a wannan jiha tamu. Kuma ka kaddare mu da haka ba, Allah ka ba mu abin da yake alheri ga addininmu da